أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan zama na biyu na karatun wannan littafi mai albarka na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Yau 25 ga watan Dhulqada shekara ta 1443 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 25 ɗin da har yanzu ga watan 6 shekara ta 2023 shekarar miladiya. Idan za mu iya tunawa, makon da ya gabata a majalisin da muka yi, mun yi karatu dangane da abin da ya shafi bayani akan dalilin wallafa littafin Ashifa da kuma tarihin shi mawallafin littafin, shine Alqadi Iyad. Mun ji tarihin rayuwarsa, mun ji irin gudunmawar da ya bayar ta hanyar kira zuwa ga wannan addini, ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar yawo wajen neman ilimi da yaɗa shi, da kuma mun ji cewa alƙali ne. Duk da wannan ayyuka da ya yi, yana da aiki da yake na alƙalanci, ya yi alƙalanci har sau biyu a rayuwarsa. Saboda haka mun ji daga malamansa da ɗalibansa da kuma irin yadda malamai magabata suka yi shaida akan nagartarsa da kuma irin gudunmawar da ya bara wannan addini. To yau insha Allahu a kai tsaye za mu shiga muqaddima na wannan littafi wanda shi Alqadi Iyad yayi. Insha Allah idan Allah ya ba mu iko muka karasa muqaddima, mu shiga cikin karatun kai tsaye. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. A mala yake cewa muqaddimatul muallif. Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimar mawallafin littafi shine Alqadi Iyad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Yace qala al-faqih al-qadi al-imam al-hafiz. Yace al-faqih, faqihi mai ilimin fiqihu, jagora, babban malami a harkan fiqihu, al-qadi kamar yadda muka ji alqali ne da shine ma'ana al-qadi, al-imam kuma shugaba, al-hafiz mahaddaci, al-hafiz mahaddacin ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan suka ce al-hafiz a wajen malaman hadisi, to ana nufin wanda ya kai wato ainihin matsayi na musamman a harkar ilimin hadisi din, kamar a ce a mahaddata Qur'ani a ce wannan gwani ne ko kuma mahir ne ko wani abu makamancin haka. Saboda haka ya kai wannan matsayi a harkar ilimin hadisi. Abul Fadl, wannan alkunyarsa ce Abul Fadl, amma sunan shi Iyad bin Musa bin Iyad al-Yahsabi rahmatullahi alaihi, rahmar Allah ta tabbata a gare shi. Yake cewa ga maqulul qawl din: alhamdulillah, godiya da dukkanin dangi na godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, al-munfarid, wanda ya kaɗaita, bismihi, da sunansa, al'asma, mafi ɗaukaka. Domin lafazin Allah baya cancanta, ba a jingina shi ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai ce al-munfarid, wanda ya kaɗaita da irin wannan suna ɗin, al'asma, wanda shine mafi ɗaukakan suna. Al-muqtas, har yanzu dai wanda yake keɓantacce, bil izzi, da buwaya, al-ahma, katangangiyar, wadda take katangangiyar buwaya, buwaya ce take ta katanga, mafi katangancewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da irin wannan buwaya, shine ma'ana al-izz. Shi yasa daga cikin sunayensa akwai al-aziz, mabuwayi ko, wa huwa al-azizul Hakim. Shi yasa ake samu daga cikin sunayen mutane a ce Abdul Aziz.
Mana bawan Allah mabuwayi, mana buwaya da isa kenan. Alladhi laysa dunahu muntaha, wanda babu wato ainihin wata matuƙa koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana duk wani abu dai da ake nema a wajen Allah subhanahu wata'ala ake neman sa, babu inda za a je a neme shi din kuma sai a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wala wara'ahu marma, sannan a gaba gare shi ko a gabansa babu wani abin nema, ma'ana ba abin da zaka nema a wajen wani bayan Allah subhanahu wataala. Saboda haka wara anan ma'anarsa amam, gaba. Domin lafazin wara da larabci yana nufin baya, amma abin da ake nufi anan amam, kamar yadda Allah yake cewa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kaga wara'ahum ma'ana amamahum, nan gaba kenan akwai wani basara ke ko wani shugaba azzalimi da zai ringa kwacen jiragen ruwa ko na abu makamanta. Kaga wara gaba ake, Annabi Musa ko Al-Khadir yana bada labarin abin da zai faru gaba. Az-zahir yace Allah subhanahu wata'ala mabayyani ne, mabayyani ne, la takhayyulan, ba wai wani abu ne da ake riyawa ba. Abin da ake nufi da riyawa, abin da zaka ringa hararo shi kawai a zuciyarka ka ringa jin akwai shi ko babu shi. Ma'ana bayyana ba ta riyawa, bayyana wadda take a fili. Ma'ana akwai dalilai, akwai alamomi da suke tabbatar da bayyanar Allah subhanahu wata'ala duk da ba ma ganin shi. Shine ma'anan az-zahir. Mun gane Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul Hadid, huwal awwalu wal akhir, sai ya ce me, wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Saboda haka az-zahir la takhayyulan wala wahman, sannan kuma ba bayyana ta ɗimuwa ba, bayyana ta gaske. Idan kana zaune a ɗaki ko kana zaune a waje ko kana tafiya a hanya ko a ina, akwai abubuwan da za ka nuna su tabbatar maka da cewa lalle akwai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda in ba dan samuwar Allah ba waɗannan abubuwan ba za a iya samar da su ba. Saboda haka samuwar su dalili ne akan cewa lalle akwai wanda ya yi su. Shi sa ce az-zahir la takhayyulan wala wahman. Al-batin, sannan kuma boyayye, taqaddusan, saboda tsarkaka, la udman, ba wai dan babu shi ba. Ma'ana boyayye ba za mu iya ganin shi ba, taqaddusan saboda tsarkaka, la udman, ba wai dan babu shi ba. Allah subhanahu wataala yana nan. Saboda haka al-batin ma yana daga cikin sunayen sa, muka ce az-zahiru al-batin ko. Wasi'a kulli shay'in rahma wa ilma. Allah subhanahu wataala ya yalwaci kowane abu, kulla shay'in, kowane abu, rahmatan, ta hanyar rahmarsa, wa ilman, da kuma hanyar iliminsa. Mana duk wani abu da ka sani na halitta, da halittar da muka sani da wadda ba mu sani ba, da wadda muka taɓa jin labarinta da wadda ba mu taɓa ji ba, to lalle wannan halittar rahamar Allah ta kewaye ta, sannan ilimin Allah ya kewaye wannan halittar. Kowane irin abu ne kuwa. Mun gane? Saboda haka sifa ta rahmaniyya ita ce ta game wato ainihin kowa da komai. Shi Allah yake faɗa a cikin suratul Araf, wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahmata ta yalwaci kowane abu. Bana dukkan wani abu da muke ganin yana rayuwa a bayan ƙasa ko muke jin labarinsa ko bamu taɓa ganin sa ba, to lalle rahmar Allah yana rayuwa ƙarƙashin rahmar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wannan rahmaniya kenan ta duniya kenan. Ma'ana da bayin Allah na gari masu yi wa Allah biyayya, da bayin Allah musulmai da suke saba masa suna yin aikata aikin sabo, da ma wanda ba su yarda da shi ba suke rayuwa, da dabbobi, kowa yana cin albarkacin rahmaniya, rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba su abinci, abin sha, ya ba su lafiya, ya kare su daga afkawa cikin abin da zai halakar da su. Duk da abin da zai halakar da su din yana kewaye da su, amma Allah sai ya kare su. Ko gini wanda muke rayuwa a cikin sa, ikon Allah ne ke tsayar da shi, amma abu ne wanda idan ya zubo sai mu halaka. Kaga wannan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba za mu sani ba sai mun tsaya mun yi tunani. Haka nan watakila tufafi da ke jikinka ma haka, ko abincin da ka ci, rahmar Allah ce zai sa abincin ya shiga, a ɗauki abin da zai maka amfani, a fitar da abin da ba shi da amfani. Wannan duka rahama ce ta Allah subhanahu wataala. Ka ci abincin ka ji daɗin sa a bakinka, ka ji gamsuwa, duka rahama ce ta Allah subhanahu wataala. Ka ɗauki abin hawa ka yi tafiya a cikin ababen hawa masu yawa, ka je ka dawo lafiya ba abin da ya same ka, rahama ce ta Allah subhanahu wataala. Saboda haka rahmar Allah ta kewaye dukkanin al'amura. Rahmar Allah wa ilman, da kuma ilimi, duk abin da mutum yake gani da wanda baya gani, da wanda yake jin labari da wanda baya ji, Allah yana sane da shi. Shi sa Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wa saboda haka ilimin Allah ya kewaye dukkanin abu, kamar yadda rahamarsa ta kewaye dukkanin wani abu. Mun gane? Saboda haka shi sa a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala Ya halicci rahama kashi-kashi har kashi 100. A cikin kashi 100 nan sai ya ɗauki guda ɗaya ya jefa a cikin halittunsa. Dukkanin halittun Allah suna amfani da rahama guda ɗaya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wannan rahama ce zaka ga mahaifiya tana tausayin 'ya'yanta, kaga mahaifi yana tausayin 'ya'yan shi, kaga mahaifiya tana buƙatar abu amma idan 'ya'yanta suka ce suna so sai ta ba su. Ka kalli dabbobi kaman kaza, in ana ruwa ko ta ga shaho ta lulluɓe dukkanin 'ya'yan tsakinta saboda rahama da tausayi. Ita ta yarda ruwan ya dake ta, ta yarda shaho in ya zo ya ɗauke ta ko ya cake ta, amma 'ya'yan su samu su tsira. Kalli rahama irin wannan. To wannan duka rahaman da muke gani da tausayin da muke gani da irin tausayin da iyaye suke 'ya'yansu da duk wata rahama da muke gani a bayan ƙasa guda ɗaya ce daga cikin rahamomi guda 100 da Allah subhanahu wataala ya halitta. Allah ya ce ya yi rizabin rahamomi 99 a wajensa. Ka duba faɗin rahama guda ɗaya fa yadda ake rahama a tsakani. Sai ka ga yanzu mutane suna tafiya, daga wani abu ya faru, wani ya ji ciwo ko mota ta ture shi, sai ka ga kowa ya bar abin da yake ya je ya kai ɗauki, saboda rahama da take cikin zukatan mutane, ba tare da sun tambaya wane ne wannan ba, daga ina yake, ba mu san shi ba, menene addininsa. Saboda rahama ta ɗan adam sai a tsaya a kula da shi, a bashi kulawa ta musamman. To wannan rahama ce guda ɗaya Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin wato ainihin a halittu. Saboda haka 99 suna wajen Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Saboda haka idan mutum sakacinsa da rashin biyayyarsa ga Allah subhanahu wataala da wato ainihin rashin rabonsa ya sa bai tsaya ya bi Allah ba har ya fada cikin azaban Allah, to lallai ya yi mummunan wato ainihin asara, domin duk faɗin rahaman nan bai samu inda zai fada ba. Shi yasa wani balaraban ƙauye da ya zo Madina, wasu suna cewa sunan shi Zulkhuwaisiratul Yamani ko wani abu makamancin haka, ya zo ya shiga masallaci ya yi bawali. Sahabbai suka tashi a kansa, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana ci, ku bari shi ya gama bawalin nasa. Da ya dawo, manzo Allah sallallahu alaihi ya masa nasiha, ya ce masa ai masallaci wuri ne mai tsarki, ba abin da ake a cikin masallaci sai ambaton Allah, sai sallah, sai karatun Alkur'ani. Duk wani abu na datti ba a kawo shi masallaci. Saboda haka nan gaba kada kai haka. Manzon Allah sallallahu alaihi ya sa aka zuba ruwa ga wannan bawalin ya tafi, wurin ya tsarkake. Kaga rahama manzo Allah sallallahu alaihi irin tasa, bai mishi tsawa ba, bai sa aka dake shi ba, bai sa aka kunyata shi aka tozarta shi ba, bal ma ya hana wanda za su dake shi su dake shi. Da wannan balarabe ya ji daɗi sai ke cewa Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Ya Allah, ka ji kaina ni kaɗai da ni da Annabi Muhammad, bayan mu biyun kada ka yi wa kowa jin kai. Saboda balaraban kauye haka ya faɗa. To sai manzo Allah sai suke ce masa ai laqad tahajjarta wasi'an, ai ka taƙaice wani abu mai rahama, ai rahamar Allah ta mana yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai masa gyara. Mana ina so in kama abin da yake gwada faɗin rahama ta Allah subhanahu wataala. Sai manzo Allah sai ce ai kai taƙaice wani abu wanda yake da faɗi. Saboda haka yan uwa, rahamar Allah tana da faɗi kamar yadda ilimin Allah subhanahu wataala yake da faɗi. Duk wani abu wanda watakila idan kana da ɗaki ko gida za ka iya yin fumigation, za ka iya fesa maganin sauro da maganin ƙwari, amma akwai ƙwarin da suke kullum kana tare da su a cikin gidan baka iya ganin su a cikin ɗakin, a ƙarƙashin kafet ɗinka, a ƙarƙashin gadonka ba za ka gan su ba, saboda wato ainihin ƙanƙantansu ko kuma saboda Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye su. To amma Allah yana sane da su, shi yake ciyar da su, shi yake ba su iskar da suke shaƙa, shi yake ba su kariya har su rayu iya abin da Allah ya kaddara musu su rayu. Ma'ana Allah yana sane shi sa Allah ya ce ilimin sa ya kewaye da dukkan wani abu. Domin idan ka buɗe POP ɗin nan, halittun da zaka samu suna da yawa a ciki, suna nan suna ta rayuwa, sai ka rasa ta ina suke shakar iska, ta ina suke cin abinci. Allah subhanahu wataala yana sane da su. Shi sa yake cewa wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ya yalwaci dukkan kowane abu rahma da kuma ilimi. Saboda haka idan muka ce za mu tsaya mu yi ta bayani akan wannan, za mu ɗau lokaci da wannan. Kawai dai misali ne muke gwadawa wanda yake gwada rahmar Allah da kuma wato ainihin ilimi da Allah subhanahu wataala yake da shi mai faɗi. Shi sa Allah yake cewa wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani wanda yake da ilimi to akwai mai ilimi sama da shi, har a tike zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma yake cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a baku daga ilimi ba sai kaɗan. Duk abin da muke gani a duniya na kere-kere da ci gaban zamani da harkan technology na sadarwa, kana nan gurin sai kai communication da wanda yake New York ko mutumin da yake a Wellington ko wanda yake can abin nan gabashin duniya, Ku yi magana a ƙasa da minti 5, ku isar da saƙo, ku yi kasuwanci ko ku yi karatu, ko kuma a yi wani abu wanda yake na ban mamaki. Duk wannan ilimi ne, amma kaɗan ne. Allah ya ce kaɗan ne aka ba mutane, kaɗan ne, ba shi da yawa. Shine wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ma'ana ilimi mai yawa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da annabin Allah Annabi Musa alaihi salam ba da gangan ba ya yi amfani da iya abin da ya sani, sai ya yi da'awar shi fi kowa sanin ilimi, sai Allah ya jarrabe shi, duk da annabi ne shi. Ko yana cikin wa'azi yana nasiha, sai wani ya tambaya ya ce wa ya fi ilimi a duk duniyan nan? Annabi Musa sai ya ce ni, saboda ya san shi kaɗai ne annabi, shi ne ake masa wahayi. Sai ya amfani da wannan sai ya faɗi haka. Sai Allah ya ce masa a'a, ba haka ba ne ba, akwai wanda suke da ilimi. Sai Allah ya ce mishi ka je wajen wani. Daga nan ne suka kulla tafiya wajen Khadiru, aka je aka nuna mishi wani ilimi wanda bai san da shi ba. Saboda haka shi yasa duk abin da malami yake da shi na ilimi, duk tumbatsan da malami yake da shi na ilimi, to ya kamata ya ringa cewa wallahu alam, ya kamata ya ringa jingina wannan ni'imar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka tambaye shi kuma abin da bai sani bai ce wallahu alam. Wannan tawadu'un sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mishi albarka ilimin sa, kuma sai ya sanar da shi abu da yawa wanda bai sani ba din. Shi yasa Umar bin Al-Khattab, ku yi haƙuri ina ta ba da misali na mu gwada faɗin ilimin Allah da kuma yanda bayan Allah na gari suke mayar da ilimi zuwa ga Allah. Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yayi huɗu ba yayi fada akan me yasa mata suke tsaurarawa wajen dukiyar aure. Aure yayi tsada, ba a iya yin aure a wancan lokacin. Da zai zo yanzu kam da Allah shi san abin da zai yi. Sai wata mata ta tashi take cewa ya khalifa, ya amiral mu'minin, Allah ya ba mu abu kuma sai ka hana mu. Sai ya ce kamar ya, sai ta karanto aya ta cikin suratul nisa, ta yi magana akan wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din, la wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran, alhalin kun bawa ɗaya daga cikin su dukiya mai yawa shine qintar, to fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku taba wani abu, kada ku karɓi wani abu daga ciki. To gashi dukiya mai yawa Allah ya ce. Sai Sayyidina Umar yake cewa imra'atun asabat wa rajulun akhta, ga wata mace nan ta yi daidai, wani mutum namiji kuma ya yi kuskure. Saboda haka Sayyidina Umar sai bai sake magana akan matsalar ba, ya rabu da mutane. So sai ya jingina ilimi, ya yarda cewa matan nan ta san wani abu wanda bai sani ba a cikin Alkur'ani mai girma. To wannan shine aiki malamai na Allah wanda suke nufin Allah da iliminsa. Na'am. Wa asbaga ala awliyaihi, Allah subhanahu ta'ala ya zuba ya cika ni'aman umma, ni'imomi cikakku ala awliyaihi, a bisa waliyansa, a bisa bayinsa na gari. Duk wanda muke zaune a nan, duk wani musulmi waliyin Allah ne. Illa iyaka walittaka tana akwai tafawut, akwai wato ainihin matakai. Duk wanda ya fi ka imani da taqwa to ya fi ka zama waliyi, wanda ya fi wancan shi ma ya fi wancan zama wali. Saboda haka duk wanda yake da imani mai kyau, sahihin imani, wanda babu abin da ke warware imanin, kuma yana da tsoron Allah gwagwadon kiyaye dokokin Allah da bin abin da Allah yake so, yana cikin waliyai. Sai dai a ce wane ya fi shi, domin waliyai su ne ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah su ne wanda suke yi imani kuma suke yin takawa. To wanda ya fi ka imani da takawa ya fi ka zama waliyi. Saboda haka sai yake cewa Allah sai ya kwaranya ni'aman umma, ni'imomi cikakku ala awliya'i, ya bisa waliyansa. Wa ba'asa fihim rasulan, ya aiko a cikin su wani manzo na musamman, manzo mai ban mamaki, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min anfusihim, daga cikin su, daga cikin su ya aiko shi. Ma'ana bai aiko shi daga cikin mala'iku ba, bai aiko shi daga cikin aljanu ba, bai aiko shi daga cikin wasu jama'a ba, sai ya aiko su a cikin su kuma balarabe dan uwansu, shine min anfusihim. Allah yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Tabbas Allah subhanahu wataala yayi baiwa ga mu'minai yayin da ya aiko wani manzo daga cikin su. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lalle wani manzo ya zo muku daga cikin ku. Anfasahum, kuma sai ya zama shine mafi daukakan su, shi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. In an ce min anfusihim daga cikin su, amma anfasa aka fata akan sinun, to ana nufin anfas shine abu mafi tsada, mafi ɗaukaka, mafi daraja. Sai manzon Allah ya zama shine anfasuhum, mafi ɗaukakan su, araban wa ajaman, halin kasancewansu larabawa wa ajaman da kuma bai bayi, ma'ana da larabawa da wanda ba larabawa ba, dukkaninsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su ɗaukaka, ya fi su matsayi. Domin ajam shine baubawa guda ɗaya kenan, in su da yawa ne sai a ce me bai bayi kenan ko.
To duk wanda ba Balarabe ba sunan shi ajam, bature ne, ba fulatani ne, ba barbare ne, ko wane ne, sunan shi ajam. Duk farar fatarsa in dai ba Balarabe ba ne sunan shi ajam. Saboda haka daga a duniya mutum biyu ne, daga Larabawa sai ajam. Duk wanda ba Balarabe ba to sunan shi ajam. Wannan shi ke gwada maka daraja da Larabawa suka samu saboda aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsu. Domin kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu, Laraba ba kowa ba ne, ba ma a san su ba a ci gaban duniya. Rumawa da Farisawa da sauran mutanen yamma su suke da technology, su suke da ilimi. Mutanen Bani Isra'il su suke da ilimin Attaura da Linjila, su suke da ilimin Zabura. Duk abin da Allah ya saukar na ilimi na littattafai duka nasu ne, su ne wayayyu. Saboda haka sai Larabawa wasu bayi ne wanda suke suna rayuwa a cikin sahara, ba su da matsayi ko daraja, ba su da tattalin arziki, sai faɗace-faɗace da sauransu. Amma Allah sai ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi a cikinsu. Dalilin aiko shi sai suka samu matsayin da babu wanda ya samu irin shi sallallahu alaihi wasallam. Sai harshen su ya samu matsayin da babu wato ainihin irin wannan wato ainihin matsayin dalilin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah sai ya zaɓi yaren, sai ya saukar da Alkur'ani mai girma, sai ya sanya yaren addinin Musulunci shine Larabci. Duk wanda yake so ya fahimci ilimin addinin Musulunci to yana da kyau a ce yana da rabo mai yawa a cikin ilimin Larabci. Saboda haka a yanzu in dai Laraba suna neman ɗaukaka ba da ilimin addinin Musulunci ba, ba da Alkur'ani ba, ba da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to lalle baya suke komawa, kullum suna ƙara komawa baya. Domin Qur'ani shine mai kula da wannan yaren nashi da suke ji da shi. Saboda haka idan Balarabe ya nemi ɗaukaka ba ta wannan ba, to lalle bai san tarihin sa kuma bai san abin da duniya take ciki ba. Domin Yahudawa sun kasance suna cewa idan suka ci dukiyar Larabawa ko kuma in suka karɓi rance a wajen suka ƙi biya, sun ci banza, ba su da laifi a wajen Allah. Saboda su ne mutane zababbu, Laraba kuma wulaƙantattun mutane ne. Wannan a cikin Alkur'ani mai girma Allah subhanahu wataala faɗa cikin Surata Ali Imran. Irin wannan kallon Yahudawa suke wa Larabawa kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Saboda haka sai mala yake cewa anfasahum araban wa ajama wa azkahum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi tsarkin su mahtidan wajen asali wa manman da kuma tasowa. Asalinsa mai tsarki ne a dukkanin Laraba da suke da dangi, babu dangantaka ko jinsin da yake da tsarki kamar jinsi da dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan manman tasowansa tun yana ƙarami har ya zama matashi, babu wanda ya taso da tsarki da tsafta irin tashi a cikin Larabawan sallallahu alaihi wasallam. Wa arjahihim aqla, sannan Allah subhanahu wataala ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine mafi rinjayen su a wajen hankali, wa hilman da kuma juriya, haƙuri kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana matashi yana da rinjayen hankali akan mutane manya da yawa, akan Larabawa dukkanin su. Hakanan kuma juriya, haƙuri shine ilimi. Wa awfarihim ilma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yafi su cikan ilimi wa fahaman da fahimtan ilimi. Domin sau da yawa kana da ilimi amma baka da fahimtansa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su cika. An ce awfar shine mafi cika, awfarihim, him din zamirin yana koma suwa su Larabawan ko kuma da Ajamawan gaba ɗaya da fahimta. Wa qawahum yaqina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su ƙarfin yaqini, wa azma da kuma azama duk ya fi su. Wa ashaddihim bihim ra'fa, ya fi su tausayin kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wasu jama'a da suke jin suna tausayin kansu, idan mutum yana jin yana tausayin kansa da kansa, to manzon Allah ya fi shi tausayin kansa. Ma'ana mu ɗin nan da muke zaune a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu tausayin kanmu. Mutum yana tausayin kansa, baya so ya shiga inda zai ji ciwo, baya son ya shiga inda zai sha wahala, baya son ya je inda zai ji wato ainihin raɗaɗi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi tausayin kansa sallallahu alaihi wasallam. Ra'afa shine tausayi, wa rahma da kuma jin kai, ya fi su jin kan kansu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sifa ta ra'afa da sifa ta rahma siffa ce ta Allah subhanahu wataala, amma ya ara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda matsayinsa da girmansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, sai ya ce bil mu'minina ra'ufun kuma rahimun. Kaga ra'afa da aka faɗa nan shine ra'ufun, sannan rahim shine wannan rahama din da aka faɗa ko kuma ruhma din da aka faɗa. Da rahama da ruhma duk ma'anarsu suna nufin rahama ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tausayi sannan kuma yana da jin kai. Zakkahu ruha, duk wannan muqaddima ce yan uwa. Allah subhanahu wataala ya tsarkake manzon Allah ta hanyar ruhinsa, ruhinsa yana da tsarki, wa jisman da jikinsa, jikinsa ma mai tsarki ne. Mun karanta sira za mu iya tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Aka kai shi wato ainihin reno wajen Halimatu Sa'adiyya cikin Badiyatu Bani Sa'ad. Da ya fara wayo, ya girma, ya kai shekara kamar 4 ko na abu makamancin haka, sun je suna wasa a bayan gida, sai yaron da suke wasa ya ga wasu mutane sun zo sun kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kwantar da shi, sun tsaga kirjinsa, sun fitar da zuciyarsa sallallahu alaihi wasallama, suka ɗauko wani ruwa mai tsafta suka wanke, suka gyara, suka mayar mishi. Ya tashi ya koma, yaron ya koma da gida yana kuka, ya ce ga abin da ya samu wannan fa balarabin da kuka kawo gidanmu, na ga abin da ya same shi. Halimatu Sa'adiyya da mijinta hankalinsa ya tashi, suka zo daga nan ma suka mayar da shi Makka wajen wato ainihin iyayensa sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka tsarkake masa jikinsa, aka wanke shi daga hasada, aka wanke shi daga gilli, aka wanke shi daga riko, daga dukkan abin da wasu cututtuka na cikin zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka wanke shi daga wannan. Shi yasa ko da kayi abin da za a yi ji fushi, manzon Allah ba zai ji fushi ba. In kaga manzon Allah ran shi ya ɓaci, to an taba Allah ne. Amma dan kayi wani abu da zai taba shi, shi sai kaga ran shi bai ɓaci ba, saboda an riga da an wanke mishi wannan. Ba ruwan shi da hasada, ba ruwan shi da bakin ciki, ba ruwan shi da kyashi, ba ruwan shi da riko. Riko shine in an mun kaza sai na rama, ba yin wannan sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam ya ce Allah ya tsarkake shi ruhan wa jisman da kuma jikinsa. Wa hashahu aiban, Allah subhanahu wataala ya kare shi, ya tsare shi daga dukkan wani aibi, wa wasman da dukkan wani laifi, tun daga zuri'arsa, tun daga tasowarsa har girma bai fada cikin wani aibi ba, bai fada cikin wani laifi ba. Wa atahu hikmatan, Allah subhanahu wataala ya bashi hikima ta ban mamaki, wa hukman kuma ya bashi wato ainihin hukunci na ban mamaki. Hikimatan hikima kenan, hukman kuma hukunci, domin dukkaninsu suna kama da juna. Allah ya bashi hikima, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya bashi hukunci. Idan mutum ya kalli hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai gaskata abin da Alqadi Iyad yake faɗa. Daga ciki akwai misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin wato ainihin abokin kirki da kuma aboki na banza da mutum zai yi, kamar misalin wato ainihin mai sai da turare ne da kuma mutumin da yake wato ainihin makeri da yake busa zuga zugi. Yace mai sai da turare in abokinka ne, ko dai ya ɗauka ya baka, ko kuma in ma bai baka ba za ka ji ƙanshi. Ka gani ka kenan, ko kana so ko baka so za ka ji abu mai daɗi daga wajensa. To aboki na kirki haka yake, ko dai ya ci shiryar da kai, ya ce ga yanda zaka yi, ga yanda zaka zama mutumin kirki, ko kuma ka koya daga halayensa, kawai zaka ga aikin kirki yake yi kullum. Kaga wannan hikima ce wannan misali. Sai ce shi kuma abokin zama mummuna kamar misalin makeri ne da yake hura zuga zugi, in kana kusa da shi ko dai ka ji warin wannan wutan, ko kuma wutan ta tsarsu ta ringa kona maka kaya. Abin da zai faru kenan. To haka aboki wanda yake ba na kirki ba kenan yake. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa buga misalai da yawa da suke nuna hikima irin tasa da hikima irin ta magana tasa sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi magana guda ɗaya, hadisi ɗaya, sai ka samu an yi sharhi mujalladi guda, mujalladai. Yanzu hadisin Ummu Zar'in yana da sharhi masu yawa. Idan ka kalli Sahihul Bukhari, hadisai ne wasu ko 10,000 ko na abu makamancin haka, tunda an maimaita, amma yana da sharhi mujalladai. Zaka ji mujalladi 20 sharhin Bukhari ne, mujalladi 20 da kaza sharhin Bukhari ne, saboda ba mu ganin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake sharhin su. Shi sa yake cewa an bani jawami'il kalim. Wannan duka hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah yake cewa yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Duk wanda aka bashi hikima to an bashi alkhairi mai yawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lalle yafi kowa samun kaso na alkhairi mai yawa, saboda Allah ya bashi hikima ta musamman. Wa hukuman, Allah subhanahu wataala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hukunci tun kafin a aiko shi a matsayin annabi. Ya taɓa yin wani hukunci wanda da ba dan yayi wannan hukuncin ba, wataƙila ƙabilu na Qurayshawa a Makka sai sun yaƙi a juna, sai sun zubar da jinin su. Lokacin da aka zo ana sake ginin ɗakin Ka'aba, da aka zo wajen Hajarul Aswad da za a mayar da shi, kowace kabila sai ta ce mu ne za mu ɗauki dutsen mu mayar da shi, sana su samu wannan matsayin da wannan daraja. Abin ya zama damuwa, kowa dai abin yana so ya zama rikici da faɗa. To sai suka ce yanzu ya za a yi kenan? Sai suka ce a'a, to bari mana, duk wanda ya shigo farko yanzu sai mu sanya shi ya zama mana alkali ya mana hukunci. Sai ya zama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam farkon shigowa, kuma yana matashi lokacin, bai ma zama annabi ba. Sai suka ga mishi ga abin da yake faru, sai ce okay, ba damuwa, ku bani wani mayafi. Suka bashi wani mayafi, ya ce ku ɗauko dutsen ku saka a cikin mayafin. Aka saka shi a cikin mayafin. Sai kowace kabila ta yi delegating mutum ɗaya ya zo ya ɗauki mayafi a ɗaga wannan dutsen. Duk kowace kabila ta turo mutum ɗaya, aka ɗaga wannan dutsen, aka kai shi jikin ɗakin Ka'aba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi sai ya sanya shi a wurinsa. Har kowace kabila yanzu tana da hannu a wajen sanya wannan dutse din. Wannan hukunci kenan, ma'ana hukuncin da ya zo yi maganin abin da zai jawo yaƙe-yaƙe ko kuma zubar da jini sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa atahu hikmatan Allah ya bashi hikima, wa hukman, da kuma hukunci. Wa fataha bihi ayunan umya, Allah subhanahu ta'ala ya buɗe idanuwa wanda suke da sun makance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana makancewa wanda ba a ganin daidai, ba a ganin gaskiya. Allah sai kawo manzon Allah ya karantar da Alkur'ani, ya karantar da sunna, sai idanu suka buɗe suka fara ganin gaskiya. Ko kuma zahirin abun, akwai makafin da dalilin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam idanunsu suka dawo. Wannan kuma ya faru a kisoshi da yawa, kamar yadda za mu zo mu gani in muka shiga littafin insha Allah. Wa quluban gulfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya buɗe zukata da suke da rufaffu ne dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zukatan da an yi wa'azi ba sa ji, in an yi nasiha ba sa ji, idan aka faɗi gaskiya ba sa fahimta, amma dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zukatan nan suka buɗe. Wa adhanan summa, da dodaddun kunnuwa, kunnuwan da suke da sun dode, in an faɗi gaskiya ba sa ji, in an karanta abu ba sa ji, amma sai Allah subhanahu wataala dalilin manzon Allah sallallahu sai kunnuwan nan suka buɗe da Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Fa amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maghnami sa'adati qisma. Sai mu ce man ja'ala Allahu lahu, duk wanda Allah ya sanya masa, shine fa'ilin, duk wanda Allah ya sanya masa fi maghnami sa'adati, a cikin ganima ta rabo, Allah ya sanya masa kasman rabo, to Allah sai ya sa fa'amana bi, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa azzarahu, ya buwayar da shi, ya girmama shi, wa nasarahu, kuma ya taimake shi. Shine falladhina amanu bihi wa azzaruhu ko wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ma'ana waɗanda Allah ya sanya musu rabo, arziki na rabo, sai suka yi imani da shi kuma suka taimake shi, suka wato ainihin girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kazzaba bihi wa sadafa an ayatihi man kataba Allahu alaihi shaqa'u hatma. Sai mu ce man kataba Allahu alaihi shaqa, duk wanda Allah ya kaddara masa, ya rubuta masa rashin rabo a duniya da lahira, hatman ya zama dole a kansa, wa kazzaba bihi, sai ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sadafa an ayatihi, sai wato ainihin ya kauda kai ga barin ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ki imani da su. To kaga duk mutumin da ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karyata abin da ya zo da shi, bai imani da shi ba, to wannan lalle hakika rashin rabo ya tabbata a kansa. Mun gane, saboda haka muna cikin ni'ima mai yawa, ba mu rayu da shi ba, ga munan muna ta mun yi imani da abin da ya zo da shi, muna aiki a kai, har gashi mun zo na muna so mu saurari abin da ya shafi matsayinsa da rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya kawo misali da aya ya ce wa man kana fi hazihi ama, ma'ana yana so ya buga ya kawo dalili dangane da abin da ya faɗa na cewa wanda idansa a buɗe yake ya bi ya kalli shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya, to a lahira ma zai tashi idansa a buɗe ya ga shari'a har zuwa ga aljanna. Wanda kuma ya zama akasin haka, to gashi abin da yake sai faɗa, wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Duk wanda ya kasance a rayuwar duniya makaho ne, baya ganin gaskiya, ko an faɗa ba ruwan shi, to fa huwa fil akhirati a'ma, a ranar lahira ma zai tashi makaho, ba zai ga hanyar aljanna ba, ballantana ma ya shige ta. Saboda haka zai tashi makaho, yana cikin duhu, sai ya fada cikin halaka. Allah ya kare mu. Allah yake cewa adallu sabila, lalle ya bace wa hanya. So da yawa zaka samu a wurare da ake karanta Ashifa, musamman malamanmu na zaure, a wurare yawanci ba sa fassara ayoyin da ake kawowa a cikin littafin. To ban san me dalilin ba, domin idan muka lura ana kawo ayoyin ne domin a karfafi, a kafa hujja da abin da aka faɗa na ilimi. To idan ba a fassara ayoyin ba, lalle ba ne kuma karatun ya fito fili ba. Ni dai abin da nake fahimta kenan, amma ban san meye kuma dalili, sai dai su karanta ayar ko su wuce. Saboda haka wa man kana fi hazi ama fa huwa fil akhirati ama wa adallu sabila. Saboda haka wannan aya abin da take nufi kenan, ba wai tana nufin idan mutum makaho ne a duniya ba kuma ran lahira ma zai tashi makaho. A'a, makafi nawa ne kuma suka fi masu gani saboda suna da takawa, suna tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan aya tana cikin suratul Isra, aya ta 72. Sai malam ya ce sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, salatan tanmu, salati wanda yake yana karuwa, wa tunma, kuma ana ƙara shi, yana karuwa da kansa, wa tunma, kuma ana ƙara shi. A tawilin wannan malamai suka ce abin da ake nufi salati ne wanda duk lokacin da ka ƙara Allah sai ya ƙara maka ladansa. Shine abin da ake nufi da salatan tanmu wa tunma, salatin da yake ƙaruwa kuma ake ƙara shi. Idan kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya, Allah zai ma 10, ka kai ɗaya an ƙara maka. Idan kai 10 Allah zai maka me? 100. Haka abin a ta ninkawa, a ta ninkawa. Shine ma'anan salatan tanmu wa tunma sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya ce Allah ya yi masa salati da tsira, irin salatin da zai ringa karuwa kuma ana ƙara shi. Wa ala alihi, kuma yayi wannan salatin bisa ga alinsa, ma'ana iyalansa wanda suka yi imani da shi, kamar iyalan gidan Jafar, Iyalan gidan Abbas, iyalan gidan Aqilu, iyalan gidan su Haris da sauran wato ainihin iyalan wato ainihin na Fatima da sauran mutane wanda suke jinin Annabi, iyalan gidan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ma'ana dukkanin jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa sharifai, duk lokacin da muka yi salati sai sun shiga ciki. Wannan yana daga cikin falala na dangantuwa zuwa ga gidan annabta. Idan wani ya zo ya yi salati, to suna da kaso a ciki, domin cewa ake Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin direct kawai. A cikin sallah muna faɗa, a lokacin da muka zo muna salati muna neman lada muna faɗa, a wurare da yawa muna faɗa. To kaga ana faɗa, alayensa sun shiga. Wannan shine falala, babban matsayi da darajar mutum ya danganta zuwa ga gidan annabta ta jinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka idan aka ce iyalansa, haka nan matansa ma sun shiga, domin Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Lalle Allah subhanahu wataala yana so ya tafi da Dauda da datti a gare ku, ya ku alim gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yutahhirakum tatahira, kuma ya tsarkake ku. Saboda haka aqida mai kyau, aqidar da take da goyon bayan ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi ingantattu, shine matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suna daga cikin iyalin gidan, domin ai matan mutum su ne dalilin samun 'ya'yan shi ko? To ya za a ce matansa ba sa cikin iyalinsa? Saboda haka halaka ce da bata a yi ƙoƙarin cire matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin iyalinsa. Wannan halaka ce da kuma yin karan tsaye ga ayoyin Alkur'ani mai girma, domin idan muka kalli ayoyin a cikin suratul Ahzab, siyakin ayoyin magana ake akan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah cewa ya nisa annabi man yati min kunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al'azabu dhifain, har ya zo inda man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi, har ya zo inda wato ainihin wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi, fi buyutikunna ya ce matan, wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Tukunna ya zo yake cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Saboda kan aka ce iyalansa bayan waɗancan mutanen, haka nan kuma wato ainihin matayensa ma sun shiga. Saboda haka duk wanda ya danganta da wannan gida mai albarka, to lallai ko ya sani ko bai sani ba, yana samun salati da addu'o'i na bayan Allah na gari a cikin salloli da wajen salloli. Kuma dangantuwa zuwa ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hukunta mutum ba zai ci sadaka ba. Saboda haka duk wanda ya zo ya ce ku bani sadaka, ku taimake ni saboda kakana ni sharifi ne, ku kore shi kawai. Bai san ma abin da ake nufi da shariftaka din ba. Da ya sani da ba zai zo yi bara ko ya roƙo saboda wannan nasaba din ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haramun ne a kansa cin sadaka da kuma wato ainihin dukkanin iyalansa, sai dai ko kyauta a ba su kyauta, domin sadaka kaman datti ne na dukiya, zakka datti ne na dukiya, an cire ta shine dukiyan za ta samu tsarki. Idan aka bar ta a cikin dukiya kenan akwai datti a cikin dukiyan ba a cire ba. To wannan iyalin wannan familin ya fi ƙarfin a bashi sadaka. Haka nan masu cewa a ba su saboda kakansu wai su sharifai ne, kai ma ka san makaryata ne, daga nan ma sun karyata kansu. Sannan haramun ne mutum ya danganta kansa zuwa ga wani dangi da ba nashi ba. Shi yasa a musulunci aka sanya ka'ida, kowa a kira shi da sunan mahaifinsa, ko kowa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Saboda haka idan ka ga mahaifinka shi ba mawadaci ba ne, ko ba shahararre ba ne, ko ba irin yadda kake so ba ne, sai ka canja ka koma kana amfani da sunan kanin shi ko yayan shi, to kana cikin fushin Allah, ka aikata haramu, kai la'ana ma za ta same ka. To wannan ka danganta kanka zuwa ga wani dangi, ina ga wanda zai yi ƙarya kuma ya danganta kansa zuwa ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ma ya je ya ringa barna, ya ringa amfani da wannan sunan yana barna, ko yana bara, ko yana yaudaran mutane, ko kuma yana ribantan jahilcin su, ko kuma wato ainihin girman da suke gani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya zo ya ce shi sharifi ne, su ɗau dukiya su bashi. Kaga wannan la'ana akan sa kun kullun karuwa ma take yi kenan. Saboda haka abu ne mai hatsari. Shine wa ala alihi, da alayensa, wa sahabihi, da sahabbansa gabaki ɗayan su, wa sallama taslima, da kuma wato ainihin aminci, tasliman, da amincewa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna da lokaci mu ci gaba? Muna da minti 15. Na'am. To wannan salati kan sai ce amma ba'du, amma bayan haka, mana bayan abin da ya zama wajibi. Menene ya zama wajibi? Shine a jinjina wa Allah subhanahu wataala da yabonsa da abin da ya dace da shi, da kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka an yi shi a cikin wannan muqaddima ai, domin Alqadi Iyad ya ce alhamdulillah almunfarid bismihi al-asma, yayi ta yabon Allah, sannan kuma ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Shine ma'anan bayan abin da ya zama wajibi na yabon Allah subhanahu wataala da salati da tsira ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ashraqa Allahu qalbi wa qalbak.
Allah ya haskaka zuciyata da zuciyarka ya kai da ka tambaye ni in wallafa maka wannan littafi. Wani mutum ne sunan shi suna ce masa Yusuful menene Garnati, ko in na tuna sunan shi kawun faɗa sunan shi da Yusufu, shine ya tambayi Alqadi Yusuful Garnati, na'am, shine ya tambayi Alqadi ya ta maimaita mishi da Allah ka taimaka a cikin rubuce-rubucenka ka rubuta mana littafi da ke magana akan haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Alqadi ya zai ambaci sunansa ana. Lafazin amma ba'du, malamai sun yi saɓani akan waye ya fara faɗa. Imam Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim, kamar yadda malai kawo a hashiya anan a cikin babul Juma'a, ya faɗa cewa malamai sun yi saɓani akan waye ya fara faɗin amma ba'du. Ma'ana bayan mutum ya yi introduction ya gama, idan yana so ya shiga topic ɗin da yake so ya magana sai ya ce amma ba'du, amma bayan haka waye fara faɗan wannan? Wasu suka ce Annabi Dawud ne alaihi salam, tun a lokacin sa kenan. Wasu kuma suka ce wani ne Ya'rab bin Qahtan, wasu suka ce Quss bin Sa'ida. Wasu malaman tafsiri suka ce, ko da yawa daga cikin su suka ce wannan lafazin amma ba'du din shine fasl al-khitab wanda Allah ya ce ya ba wa Annabi Dawuda, ko wa fasl al-khitab. Ko wasu malamai suka ce a'a, fasl al-khitab shine bayyanawa tsakanin ƙarya da gaskiya. To wannan dai malamai da yawa sun yi magana, wasu ma suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya fara faɗa. Amma mu da al'umma nan lalle a cikin hudobin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa mun ga wannan amma ba din. Wasu suka ce Annabi Yaqub ne ya fara faɗa, wallahu alam. Saboda haka ce bayan haka ya kai Yusuf al-Gharnati, Allah subhanahu wataala ya haskaka zuciyata da zuciyarka bi anwaril yaqin, da hasaken yaqini. Hasake jam'i ne na haske da Hausa. Wala tafali, Allah subhanahu wataala ya tausasa mun. Al-lutf shine tausayi, yana da wata fassarar daban, amma dai na zabi ma'anan tausayi. Wasu kuma suna fassara al-lutf da tawfiki, dacewa da kuma kariya, amma dai mafi yawanci ana fassara shi da tausayi. Shi yasa ma ake cewa Allah al-latif, ko wa huwa al-latiful khabir, ya latif, ko a ce Abdul Latif, ma'anansa tausasawa. To Allah ya tausasa mu walaka da kai bima latafa bi awliya'i, da irin tausayawar da yawa waliyansa almuttaqin, wanda suke tsoron sa. Kamar an tambaye shi su waye waliyan Allah, sai ce almuttaqin, wanda suke tsoron Allah subhanahu wataala. Yasa a baya muka ce muka kawo ayan surati Yunus, alladhina amanu wa kanu yattaqun, alladhina sharrafahumullah, wanda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka su ya musu falala bi nuzuli qudusihi, da garan baki. An ce nuzul, garan baki na tsarkinsa, ya sanya musu tsarki a zukatansu, ya girmama su. Wa auhashahum, sannan Allah subhanahu ta'ala ya kewantar da su min al-khaliqati, daga dukkanin halittu, bi unsihi, da ɗauke da ɗebe kewarsa. Ma'ana ba ruwansu da dukkanin halittu, abin da yake ɗauke musu kewa shine tuna Allah subhanahu ta'ala. Ba wai su zauna a majalisa a ringa hirar siyasa ba, ko a ringa hirar 'yan ƙwallo ba, ko a ringa wata hirar daban ba. A'a, idan suka zauna suna munajati, suna tasbihi ga Allah, ko suna karatun Alkur'ani, ko suna tuna girman Allah da ayoyinsa, suna ƙara ganin girmansa, wannan ne yake ɗauke musu kewa. Shine wa hashahum min al-khaliqati bi unsihi. Wa khassahum, kuma yake bance su min ma'rifati, daga saninsa, daga iliminsa, wa mushahadati ajaibi malakutihi, da kuma ganin ababen mamaki na mulkinsa, wa athari qudratihi, da kuma alamomi na ikonsa. Domin babu wanda yake da wannan sai wanda Allah ya mishi muwafaka. Duk wanda yake amfani da alamomin ikon Allah ya ji tsoron Allah, to alama ce ta cewa yana daga cikin bayan Allah ke bantattu. Bima mala qulubahum, da abin da Allah ya cika na zukatansu na habaratan, wato ainihin hikima, ko kuma habaratan, wato ainihin farin ciki da kuma ni'ima da jin daɗi. Wa wallaha uqulahum, kuma ya kautar da zukatansu, ya shagaltar da su fiye azamati, a cikin ganin girmansa kawai. Ma'ana wa wallaha uqulahum hayratan, ya juyar da zukatansu suka zama suna masu ɗimaucewa, hayratan, masu ɗimaucewa, fiye azamati, a cikin ganin girman Allah subhanahu wataala. Ma'ana yanda suke ganin girman Allah subhanahu wataala sai su zama kaman wanda ya shiga ɗimuwa ne. Wanda ya shiga ɗimuwa baya jin kira. In ya ɗimauce ka kira sunan shi ma ba zai ji ka ba, in ka miƙa shi mishi wani abu ma ba zai karɓa ba. To su kuma ɗimaucewar su tana cikin ganin girman Allah subhanahu wataala. Ma'ana sai ya faja'alu hammahum bihi wahidan, sai suka sanya duk manufarsu da hamminsu ga Allah ne shi shi kaɗai. Idan suka yi ibada, Allah kawai suke nufi. Idan suka faɗi magana, Allah kawai suke nufi, suna neman yardarsa. Idan suka sanya tufafi, Allah kawai suke nufi. Duk abin da suke da mu'amala, Allah subhanahu wataala kawai suke nufi, saboda Allah ya riga da ya musu wannan baiwa din. Walam yaraw fi darain ghayrahu mushahadan, a duniya da lahira su ne darain, gidaje guda biyun nan, ba su ga wani abin kallo ban da Allah subhanahu wataala. Hum bi mushahadati jamalihi, Su irin waɗannan bayan Allah, saboda ganin kyawawan ayyukan Allah wa jalali da girmansa, to da wannan ya tana'amuna suke ni'imtuwa, shine yake ba su ni'ima a cikin zuciyarsu da rayuwarsu. Sannan wa baina athari qudrati wa ajaibi azamati yataraddadun, ma'ana yataraddaduna suna kai komo tsakanin alamomin girman Allah subhanahu wataala wa ajaiba azamati da kuma mamaki, ababen mamaki na girman Allah subhanahu wataala. Sannan wa bil inqita'i ilai wa tawakkul alai yata'azzazuna suna buwayantuwa, suna jin suna zama masu girma, masu jin daraja da matsayi da yankewa zuwa ga Allah, wa tawakkul alai da kuma dogara zuwa gare shi. Saboda haka muqaddiman nan akwai kalmomi masu nauyi sosai sosai, an tsaya an fassara su a hankali. Lahijina, sannan suna tabbatarwa, suna ikrari bi sadiqi qawlihi, da haƙiƙanin gaskiyar abin da Allah ya faɗa cikin suratul an'am, qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Ka ce Allah shine ya halicci kowa da komai, shine yake da iko a dukkan komai. Ka gaya musu wannan, sannan sai ka bar su a cikin kutsawansu suna wasa, ba ruwanka da su. Ma'ana su suka yi aiki da wannan aya din, komai sai suka jingina suka ɗauka Allah shi yake yi, Allah kawai suke nufi, sai suka bar mutane masu kutsawa a cikin wauta, masu kutsawa a cikin sabo, suka rabu da su, ba sa tarayya da su. Ma'ana wannan wata aya doguwa ce, shi malam ya yi iktibasi ko kuma ya kafa hujja da wani ɓangare nata, amma ayar doguwa ce ta cikin suratul an'am, farkon ta ma qadarullah haka qadri idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Sai Allah ta qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kaseera. Sai ce wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Sai ce me? Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Aya ta 91 cikin suratul an'am. Sai ce fa innaka, domin cewa kai Yusuf al-Gharnati kenan ko, karrarta alayya su'al, kai ta maimaita tambaya ta, kai ta yawan zuwa kana kai komo kana tambaya ta. In an ce karrarta ma'ana ka maimaita tambaya akan na rubuta maka majmu'i, wani dunkulallen littafi, ya tazammanu ta'arifa, wanda ya ƙunshi ba da labari da fayyace al'amura bi qadril Mustafa, dangane da matsayin Annabi Muhammad zababbe alaihi salatu wassalam, da tsira da mutum Allah suka tabbata gare shi. Ma'ana ce ya shi ta damunsa akan yayi wannan, tun ba shi da ra'ayin yayi ko yana ganin ba zai iya ba, har yayi convincing ɗinsa ya juyo da hankalin sa yake ganin to bari ya zo ya gwada, kamar yadda zai faɗa mana a gaba. Wa ma yajibu lahu, ka ce in rubuta maka a ciki abin da ya zama wajibi dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam min tawqirin, na jin nauyi, wa ikramin, da girmamawa. Wa ma hukuma, kace in rubuta menene hukuncin man lam yuwaffi wajiba azimi zalikal qadr, wanda bai cika wajibcin girman wannan gwargwado na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Au qassara, kace in rubuta maka hukuncin mutumin da ya tauye, yayi kusuri fi haqqi mansibihil jalil, a cikin wato ainihin haƙƙin matsayin Annabi mai girma, ulamatu zufurin, daidai da yankewar akaifa. Idan an ce zufur shine farce, to na saman nan wanda yake dan farin nan da ake yanke shi shine suke ake nufi da ulamatu zufurin, yankewar akaifa. Ma'ana menene matsayinsa? Ma'ana da a ce zaka taba ɓangaren janibin manzala gwargwadon saman farce da ake yankewa, menene hukuncinka? Duka akwai a cikin littafin nan. Wa an ajma laka, sannan ka zo ka nace mu akan na tara maka a cikin littafin dai mali aslafina, abin da magabatan mu suke da shi, wa immatina, da shugabannin, fi zalika, a cikin wannan matsayin, a cikin wannan matsalar ta girma Annabi sallallahu alaihi wasallama, min maqalin, na zantuttuka. Sannan wa ubayyinahu, kuma ka ce in yi maka bayanin sa filla filla, bi tanzili suwa, ta hanyar kawo wasu surori wanda za su sa a fahimci abu, kamar in ce a zamanin kaza wani yayi wa Annabi kaza, an yi masa kaza, ko kuma wani abu na alkhairi kaza na alkhairi ya kaga, shine ana kawo sura, pictures da za su kawo karatun fili a fahimta. Wa amsal, da misalai, ya ringa kawo maka misalai. Mana shi ba wai ya ce wa Alƙari Iyad ya rubuta masa littafi kawai ya shiru, sai da ya ringa gaya mishi ga yanda littafin muke so ya kasance. Mun gane ko? Saboda haka sai Alƙari Iyad kafin ya yarda ya ɗauki lokaci, sai yake ce masa fa'alam, kai sani, akramaka Allah, Allah ya girmama ka. Kaga malamai yanda suke girmama ɗalibansu, kai sani akramaka Allah. Saboda haka duk lokacin da aka ce malami akramaka Allah, to an gaya masa kalma mai daɗi ne, addu'a ake masa, ma'ana Allah ya girmama ka. Shi yasa malamai sai su ce ma'aka, ma'ana kai ma Allah ya girmama ka. Saboda haka lafazin akramaka Allah ba lafazi ba ne ƙarami, babban lafazi ne. Saboda haka kada ka faɗa wani kana nufin isgilanci. Duk lokacin da zaka ce wani akramaka Allah, to kai nufin har a zuciyarka kana nufin wannan addu'ar ce. Idan shi ma ya ce ma'ak, to kai ma kenan yayi maka irin wannan addu'ar. To in kai sa Allah ya amsa addu'ar ka, shi ma sai Allah ya amsa addu'ar shi akan ka.
Shi sa ke kai sani akramakallah, Allah ya girmama ka, annaka cewa kai ɗin nan Yusuf al-Gharnati hammaltani min zalika amran imra, lalle ka ɗaura mun daga wannan aikin da kace in yi, ka ɗaura mun al'amari mai wahala ko kuma al'amari abin ki. Imran wani lokaci yana zuwa da abin ki, laqad jita shay'an imra, suratul Kahfi, lalle ka zo da wani abu munkar abin ki, amma a nan Imran abu mai wahala. Wa arhaqtani, sannan ka kallafa mun fima nadaftani ilai, cikin abin da ka kira ni zuwa gare shi, ka kallafa mun usran wahala, ma'ana abu ne mai wahala. Wa arqaitani, ka hawar da ni, bima kallaftani, da abin da ka daura, murtaqan sa'aban, abun hawa mai wahala. Mala qalbi ru'ba, wanda ya cika zuciyata da tsoro, domin saboda tsoron Allah su tsoro yake kada ya zo ya magana akan hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuskure. Shi Alqadi Iyad duk da tarin ilimin nan nasa, Alqadi Iyad jama'a, ina ga wanda kawai zai ɗauki speaker sa da pianon sa kawai ya zo ya tawaka zai bi Annabi, ya fita faɗan kalmomin rashin kunya yana nufin wai yana girmama Annabi, ba shi da karatun komai. Manya-manyan malamai ka ji abin da suke faɗa, manya-manyan malamai ka ji abin da suke faɗa, suna jin tsoron su yi rubutu akan abin da shafi haƙƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tsoron kada su afka cikin abin da yake ba daidai ba ne. Saboda haka yan uwa, lalle da abin da shafi ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɓangaren Allah subhanahu wataala babu wasa a ciki, don babu wasa a ciki. Duk lokacin da aka yi wasa aka raina wannan ɓangaren, to kaman an rusa addini ne. Saboda haka babu wasa a nan. Fa innal kalama fi dhalika, ya ce domin yin magana a cikin wannan mas'ala din ta abin da ya shafi abin da ka faɗa kai Yusuf al-Gharnati, yastad'i taqdira usulin, yana hukunta lallai a tsaya a kula a tace asale na ilimi, wa taharira fusulin, da kuma rairayowa da tace fasale-fasale na ilimi, fasali daban-daban na ilimi. Ba wai kawai dan mutum yana da ilimi kawai sai ya zo na yi rubuta, a'a, sai ya zo na yayi nazari, yayi bincike, ya tace abin da yake so ya faɗa kafin ya zo na ya rubuta, inda akan abin da shafi wannan matsalar ne. Wal kashfa, kuma abin yana hukunta yayewa an gawamid, daga mas'aloli masu wahala. An ce gawamid jam'i ne na ghamid, idan aka ce hadha shay'un ghamid, ma'ana wannan abu ne mai rikitarwa mai wahala, to jam'in sa shine gawamid, ma'ana mas'aloli masu rikitarwa. Ma'ana wannan yana hukunta yayewa daga matsaloli masu rikitarwa, wa daqa'iqa min ilmi al-haqa'iq, da kuma zurfafa na daga ilimomi wanda suke na gaskiya, ma'ana ilmomin Alqur'ani mai girma da ilmomin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanda sahabban Annabi suka fahimta. Mimma yajibu, daga abin da ya wajaba lin nabi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a jingina masa, wa yudafu ilayhi, ko kuma abin da ake jingina masa, aw yamtani'u, ko kuma abin da yake hanuwa, aw yajuzu alaihi, ko kuma abin da yake halatta a gare shi. Duk za mu ji akwai abin da ya zama wajibi a jingina masa, akwai abin da ake jingina masa, akwai abin da haramun ne a jingina masa, akwai abin da halal ne a jingina masa. Wa ma'rifatin nabi, da kuma sanin wane ne annabi, war rasul, wane ne kuma manzo. Yace wannan abu ne mai wahala. War risala, da kuma annabta, da afun war risala, da saƙon manzanci din, wan nubuwaci, da annabta din. Domin akwai bambanci tsakanin annabi war rasul, war risala da kuma annubuwa. Annabi annabi, ar rasul manzo, ar risala wato ainihin manzanci din, annubuwa annabta. Duka wannan ya ce in za ka yi bayani akan abin da ya shafi wannan janibin, duk sai ka yi bayanin waɗannan filla filla, in ji Alqadi Iyad. Wal mahabba, da kuma me ake nufi da so, in mutum ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi a gane? Wal khulla, da badadantaka. Khulla shine daga mahabba ake samun khulla, ma'ana khalil kenan, shine khulla din. Wa khasa'is hadhihi darajatul aliyya, da kuma keɓance keɓancin wannan daraja madaukakiya. Muna da lokaci ko muna so mu samu wata gaba ne mu je mu tsaya saboda lokacin sallah ko? Zan samu wata gaba sai mu tsaya. A haka ma wai ina sauri ne wai kada mu ja lokaci a muqaddima. Sai ya ce wa hahuna, ya ce a nan gurin abin da ka ɗaura mun ɗin nan gurin, wannan abin da kake so in yi rubutu a kansa, mahamiyu, waɗansu dazuzzuka ne. Mahamiyu jam'i ne na mahmahin, daji kenan. Waɗansu dazuzzuka ne fiyahun ko kuma fihun masu faɗi, ba daji guda ɗaya ba. Ya kake tsammani mutum ba shi da guzuri, bai san ko ina ba, a jefa shi a dazuzzuka masu faɗi, haka sai ya halaka kenan. Wannan yana yin wani tashbihi ne ko kuma wani balaga domin ya gwada wahalan abin, kamar yadda mutumin da bai san wuri ba a kai shi wani daji mai faɗi, kuma dajin wanda yake baki kirin, watakila zai iya halaka. To haka mutumin da bai yi taka tsantsan ba duk iliminsa, in zai rubutu a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya halaka. Shine abin da yake nufi. Saboda haka wannan abin da ka ɗora mahami, wasu dazuzzuka ne fiye wani masu faɗi, taharu fi halqata, wanda tsuntsu na alqata zai iya ɗimaucewa a cikin wannan daji. Alqata sunan tsuntsun da Hausa suna ce masa Durwa sunan shi da Hausa, wai durwa a Hausa ta zaure. Wani tsuntsu ne da ake ba da misali wajen mamakin irin smartness ɗinsa da irin basiransa. Domin shi a daji baya bata, tsuntsaye suna bata a daji ba jama'a. Akwai tsuntsun da in ya bar ush ɗinsa, ya bar shekansa, in ya tafi sai ya bata. In daji ya kai daji, tsuntsu zai iya bata, amma shi alqata, durwa, shi baya bata. To sai yake ce mishi irin dajin da ka jefa ni kace in yi wannan rubutun, to ko durwa aka kawo cikin dajin zai iya bata, duk basiran durwa din. Saboda an ce wai shi tsuntsun shi durwa, saboda basiransa da zaka'insa, idan ya bar 'ya'yan shi a nan ya tafi neman musu ruwa, in ya bi ta nan gurin, ko ya yi sati da tafiya, in ya dawo zo dawowa ta nan ɗin kuma zai bi, saboda basira da kiyaye hanya da iya sanin yadda zai bi da daji. Duk duhun daji baya sa ya canja hanya, wai ya tafi ya bar 'ya'yan shi sai ya zago ya bi ta nan, ko kuma ya ɓata ne da ƙyar ya samu ya faɗo, a'a, ta inda ya bin ta nan zai dawo. Har wasu masu mubalaga suna cewa wai idan kana zaune a hanyar sai taɓa ma kunnenka, bayan sati ɗan ya zo dawa, in kana wajen to in zai wuce sai ya taɓa kunnenka kuma ya ƙara wucewa, saboda basira da zakai irin nasa da ƙwarewa wajen sanin hanya. To sai ce wannan dajin da ka jefa ni, ko da alƙatsa ne shi wannan tsuntsun aka jefa shi a dajin, shi ma sai ya ɗimauce, in ji alƙadi Iyad. Mun gane misalin tashbihin da ya fito da shi ɗin ko? Sai ya ce wa taqsuru biha al-khuta, tattaki na mutane ba za su iya kaiwa wannan gurin ba, yana da wahala in ji shi. Al-khuta jam'i ne na khutwa. Wa majahil, ya ce wuri ne majahilta, tadillu fi al-ahlam, wanda hankula suke bata, in lam tahtadi bi alami ilmi, in dai bata samu shari'a da tuta na ilimi ba sai ta bata. Wa nazarin sadidin, da kuma bincike wanda yake na daidai. Sai yake ce masa wa madahidu, sannan wuri ne tazillu biha alaqdam, wanda kafafuwa suke zamewa su faɗi su karye, in lam ta'tamid, in dai kafafun ba su dogara ba, ala tawfiqin min Allah, a bisa dacewa daga Allah ba, wata aidin da kuma taimako daga Allah. Sai ya ce lakin ni, to za mu iya tsayawa a nan. Zai zo ya ce masa amma tunda dai ilimi ne, ni kuma ina fata in samu matsayi a wajen Allah, duk da haka zan yi wannan abu. In muka zo sai mu tashi akan nan gurin saboda yanayin lokaci, muqaddimar mata ci mana wato ainihin lokaci. Saboda haka ƴan uwa, in Allah ya dai karatu na biyu ko na uku za mu shiga cikin littafin. Ma'ana fahimtar muqaddima din yana taimakawa a fahimci abin da za a samu a cikin littafin. Shi yasa wai idan kana da baiwan sayan littattafai ko na karatun addini ko na zamani, ko da baka da dama ka karanta littafin gaba ɗaya, to ka duba muqaddiman shi mana. In ka duba muqaddima, introduction na littafin gaba ɗaya, watakila zai sa ka fahimci wani abu a cikin littafin, ko kuma ya kwaɗaitar da kai ka ɗan leƙa cikin littafin. Amma in dai zaka sai littafi ka ajiye, in dai ba himma ne da kai ba, to sai kai ta saya kana ajiyewa ba tare da ka fa'idantu da wani abu. Saboda ka karanta muqaddima din yana da muhimmanci. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko bincike, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka datar da mu da abin da ke zai yarda da kai. Allah, bayan Allah da muka taro a nan gaba ɗaya, da wanda suke saurare a waje da kuma ina ne, Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Bayan Allah da suke tafi da irin waɗannan gurare da ake gabatar da ibada da karatuttuka, Allah ka saka musu da alkhairi, ka sa albarka a cikin dukiyoyinsu da zuriyoyinsu. Allah ka saka musu da alkhairi, ka saka musu da abin da ke shine mafi alkhairi. Allah ka samu dace, Allah ka mana muwafaqa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum.